Al'amura.
To wannan rana inda mutum zai ɗauke ta, ta wuce nan, ta wuce nan. Allah kaɗai isan matsayinta a gare shi, shi ma sai shi sai kansa.
Ma mi hande farin ciki min gatta hitande jiwyoke. Kanjum waɗi giɗa mi watti ɗum kala kaya.
Sunana Bashir Hafizu Aminu na ma'aiki. Wannan ce rana ce ta masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rana ce ta farin ciki. Muna alfahari da wannan rana da muke wannan zagaye na garin Agege. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani yadda mutane suka fito, maza da mata da yara, duk an fito saboda wannan zagaye, ya ke ji a ranka?
Ina matuƙar farin ciki da wannan abu da yake faruwa, saboda kowa ka gan shi a nan soyayyar manzo Allah ce ta fito da shi, sai dai kuma ana iya samun gurɓatattu wanda wannan yana iya faruwa a ko'ina. Daman inda aka ce abu zai faru, dole ka ga akwai mutane na kirki, akwai na banza. To amma majoratin mu mun san soyayya annabi ce ta kama wannan guri. Wannan jama'a da ka gani ba sai an gaya ma ba, da ka gani yare ne daban-daban, kabilu daban-daban, akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Nufawa, akwai Ibra da sauran dai yarurruka daban-daban su suka halarci wannan taro. Kowa yana nuna soyayyarsa da manzo Allah.
Ayi.
Sunanki?
Hawwa'u.
To ya kai ji yau mun ga kin sa sabon kaya, kin riƙe sabon carbi, ga hula kin sa, kina farin ciki. Me ke faruwa ne?
Ah, farin ciki ya yau ranar shi ne, dole a yi shi.
To me yasa ke farin ciki yau?
Eh, farin ciki yau ranar shi ne, dole a yi shi.
Ok, to me yasa naga kin sa sabon kaya, sabon mayafi duka kin saka? Me yake ji?
Yau farin ciki yake yi.
Kina farin ciki ne saboda haihuwar da ya halitta ko? To me fatan ki?
Alkhairi.
Mun gode.
Alkhairi. Mi ma mi hande farin ciki min gatta hitande jiwyoke. Kanjum waɗi giɗa mi watti ɗum kala kaya.
Yau sai ki faɗa mana sunan ki.
Sunana Hawwa'u na ce maka, in baka ji ba kuma shikenan.
عظيم عظيم الخلق ثم جلاله، عليه صلاة الله، النبي محمد عليه صلاة الله ثم سلامه، يظن عذاب أن منك زواله، عليه صلاة الله ثم سلامه، يتيم لبرغاما أجير وصاله.
Ta tabbata daga sarki tabaraka wa ta'ala, sarki wanda ya halicci kowa da komai, mamallakin kowa da komai, na daga abin da ya nuna mana muka sani da abin da ya ɓoye sai shi, sai shi kuma ba wanda ya san wannan sai shi ɗin. Wannan rana ce wadda Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine mabuɗin abin da yake rufe, kamar yadda sayyidina mu zo gwada mana a cikin Salatul Fati. Shine ma'abocin gaskiya kuma dan gaskiya, shine kuma mai shiryawa zuwa tabarki madaidaici. Kuma aka ƙara aka ce da kuma shauran alayensa da dukkanin waɗanda suke tare da su da shi. To kuma shi maulidi zamani ne izo na duniya wanda taƙaice san annabi, kamar yadda su manyan malamai na abin da ake kira fiƙihun waɗanda suka yarda da ambatan waliyai da waɗanda suka yarda da Allah zahira wa baɗinan da'ima, kuma ya zama dole ne Ga dukkanin mutumin da ya da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, irin wannan rana da muke tunanin bayyana sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, rana ce wadda aka umarci musulmi. Wane ne ya umarci musulmi? Wanda ya halicci musulmin, matsayin annabi a gare shi sai shi sai annabin shi kadai ya san matsayin annabi a gare shi. Kuma ya buɗe sai da mun sanar da shi, mun sani kenan. Sai ya ce la ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman ko kuma ya ce shi ma da mala'iku suna yabon annabi. Sai kuma ya ware a cikin mutane ɗin ya ce to ku da kuka amince da abin da Allah ya ce ko ma ku yi haka. To kaga anan magana ce wannan wanda ba ta buƙatar bincike. To wannan rana inda mutum zai ɗauke ta, ta wuce nan, ta wuce nan. Allah kaɗai isan matsayinta a gare shi, shi ma sai shi sai kansa. To shi sa ya zama dole ne ga musulmi mu martaba, mu ɗaukaka, mu tsaya, mu dage saboda martabar ranar.
Na'am, a garin Agege idan wannan ranar zagaye ta zo, za a ga al'ummar garin Agege kafatanin su Hausawa, Yarbawa da dai sauran Nufawa da sauran ƙabilu gaba ɗaya an taru ana wannan zagaye. Za a iya cewa haɗin kai ne ya kawo haka?
In an ce haɗin kai ne, to haɗin kai ne. To amma shi Allah da ya ce shi da mala'ikun suna yaban annabi, kuma da kansa kuma ya ce mana mu ma mai bi shi, saboda shi ma da mala'ikun suna bi. To kaga anan ya zama musulmi, dole ne musulmi ya bi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tunda idan mutum ba musulmi bane, kafin ya musulunta sai ya yi la ilaha illallah kuma ya ce Muhammadu Rasulullah, sannan ya zama musulmi. To duk ko wayannan kabilu duk musulmi ne. Ko da ke musulunci yana kabilanci, al-muslim ko ahun muslim, kamar yadda annabi faɗi kenan. To dukkaninmu musulmi ne. Shi yasa kuma wannan abu da ya gani bin umarni ne ma na Allah, mu buje ta ubangijinmu ba. Shi yasa idan aka ce maulidi ya zo, alhamdulillah, ko ba a yi a fili ba a yi a ɓoye. Musulmi da haka wannan ya zama umarni ne, kuma muna bin umarnin Allah ne na yin maulidi. Kuma alhamdulillah a kullum ka duba aka shi maulidin ƙara haɓaka yake. Godiya ta da sarki tabaraka wa ta'ala wanda ya aike mu da annabi. Ba na manta kamar shekara ta wuce kamar 2 ko 3 ne, akwai wani raburan ma da aka yi maulidi da shi.
A nan garin Agege?
A ba nan garin, a Jos ne. Aka tambaye ya kai kana raburan kuma ka shigo aka yi zagaye da kai na maulidi? Ce eh, ai na duba na gani a cikin wani ƙur'ani da aka translate ɗin shi da English, ma arsalnaka ko illa bi rahmatan lil alamin. Ce na gani Allah ya ce annabi da aka aiko ba na musulmi bane, kuma rahama ce ga dukkanin ɗan adam gaba ɗaya na duniya. Yin maulidi ba kan musulmi ma ya tsaya ba kurun, kamar yadda shi ɗauka haka kuma yake. Alhamdulillah.
Muna godiya ranka da Allah sa hawa.
Allah ya kyau da lamarin. Amin. Kuma Allah ya taimake ku.
Amin.
Da fatan za mu yi maulidin lafiya da kuma dacewa da alƙawarin da Allah ya mana, da kuma dacewa da annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya munna da su to su ma suna munna. To Allah ya sa mu daga cikin wanda annabi ke muna da mu da matsayin annabi da alƙur'ani. Allah ya taimake mu, ya sa mu wanye lafiya, ya ba mu haɗin kai da zaman lafiya da kyautuwar lamari don girman annabi da alƙur'ani. Allah mana yadda muke so. Allah ya miƙa da mu inda muka karkace, inda muke daidai Allah ya tabbatar da mu a kanka akan haka don girman annabi da alƙur'ani. Mu yi ƙoƙari, mu yi haƙuri, mu daure, mu cije, mu dage, mu ɗauki wannan nasiha da annabi ke mana, ke cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, riƙi junanmu riƙo na gaskiya, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saboda haka Aka gwada mana alamu cewa idan ka kwance tsintsiya ka bar da an zuwa sai aka kama a yanke, amma tana daure ba ta so mi ƙoƙari mai haka. Kuma Allah muna roƙonka da matsayin Annabi da Alƙur'ani kai mana haka, ka kawo haɗin kai da zaman lafiya da kyautuwar lamarin tsaro dukkan inda musulmi ke masharar arewa magariba da nabi'ina hatimin nabi'ina wa imamul mursalina sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu
عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو الشدة من كثيرا لذاك في أهله محمد المفتاح